على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na Muwaɗɗa Malikin, za mu tashi darasi na 62. Yau muna 24 ga watan 1, hijira 1446, 30 ga watan 7, 2024. Za mu tashi babi na 16, darasi na 62 a cikin Kitabul Jana'iz, babu jami'il jana'iz, babin da ke magana akan dogon bayani ko tattaran bayani akan jana'iz, wato jana'izar mutum in ya mutu. Mun faɗi cewa idan mutum ya mutu akwai haƙoƙi da ya kamata a sauke a kansa. Na farko, a tabbatar da mutuwarsa. Na biyu, a yi masa wanka, a sai masa likafani, a yi masa sallah, a je a binne shi. Sannan kuma a biya bashinsa, a karɓo bashinsa, a kuma raba gadonsa, matansa su yi takaba, a zartar da wasiyarsa, shikenan a yi masa addu'a. In yana da 'ya'ya kuma, 'ya'yan nan su yi masa addu'a, su biya masa bashi, su yi masa sadaka jariya, su ci gaba da yi masa addu'a. Wasu lokuta su dinga kai masa ziyara makabarta, suna ƙara jaddada masa addu'a. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن عباد بن عبد الله بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت وهو مستند إلى صدرها وأسجد إليه يقول: اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, a wannan hadisi wanda Imam Bukhari ma ruwaito shi a cikin Kitabul Maghazi, shine littafi na 64, babi na 83, babu mardin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa fatihi, babu rashin lafiyar manzo Allah da kuma komawarsa ga Allah. Imam Muslim ya rawaito shi a littafi na 44, Kitabu Fada'il Sahaba, babi na 13, babun fi fadli Aisha radiyallahu anha, hadisi mai lamba na 85. Cewa na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, anna Aisha ta zaujin Nabi, zaujan Nabi Aisha, haƙiƙa Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akhbarathu, ta ba ta labari. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ba da labari. Kun ga aka ce Aisha, aka ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe darajar mace da ƙimarta da mutuncinta da martabarta, a ce ‘yar ne ko matar ne ko babar ne, a jingina ta ga ɗanta ko a jingina ta ga babanta ko a jingina ta ga mijinta, to ta zama kafaffiyar sanda kenan. Idan tana zaman gida, babanta ne gatanta. Idan ta yi aure, mijinta ne gatanta. Idan ta tsufa, ‘ya'yanta ne gatanta. So an ba ta security ta hannun mahaifinta tana ƙarama, an ba ta security da kariya in ta je hannun mijinta, an ba ta security da kariya a hannun ‘ya'yanta. Kuma babanta zai shiga aljanna in ya kyautata mata, mijinta zai shiga aljanna in ya kyautata mata, ‘ya'yanta za su shiga aljanna idan sun kyautata mata. To wani gata ya fi wannan? Ba a bakki kaɗai kina tafiya kara zube ba. Shi yasa aka ce matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akhbarathu, ta bashi labari. Shi Abdullahi bin Zubair dan Asma'u bintu Abubakar ne. Saboda haka shi yaya suke kenan da Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ya zama ɗan yayarta ne, da haka ɗanta ne na hanyar yayarta da suke uba ɗaya. Da Asma'u da Aisha babansu ɗaya, amma uwa kowa da tata. Ita wannan suna uwarta Ummu Ruman, wannan kuma Fatika ko Katila da sauransu ne. Ita ce bata karɓi musulunci ba, ba matar abin nan. Da haka shi Abdullahi bin Zubair sahabi ne, ɗan sahabi, jikan sahabi. Shi Abdullahi bin Zubair sahabi ne, Abdullahi Zubair bin Awam sahabi ne, Asma'u sahabiya ce, Abubakar sahabi ne, Ummu Ruman sahabiya ce. Haka nan kuma Wato mahaifiyar Sayyidina Abubakar Arwa, ita ma wato sahabiya ce. Hakanan kuma mahaifin shi ma Sayyidina Abubakar shi ma sahabi ne. Da haka ya samu wannan tagomashin. Annaha sami'at Rasulallah, kalman sami'at, ta ji manzon Allah. Kenan ana karɓar addini ne ta hanyar ji ko gani, ko ra'at ko sami'at, na ji ko na gani, ko na ji na gani. Amma baka ji ba, baka gani ba, to wannan shine ƙarya. Ka ce ka ji alhalin baka ji ba, ko ka ce ka gani alhalin baka gani ba, to ƙarya ta shigo. Amma na ji manzon Allah, kenan wannan ilimin an same shi ne ta hanyar ji, wanda da mafi yawan ilimi ana samun sa ne ta hanyar ji ko ta hanyar gani ko kuma ta hanyar abin da ya kama da haka. Qabla an yamut, wannan hadisin kuma ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah ta ji shi kafin Allah ya karɓi ransa. Dan Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wa huwa mustanidun ila sadriha, lokacin manzon Allah yana jingine a jikin kirjinta. Haka dama ake ana jinyar mamaci, sai a ko mara lafiya, matarsa sai ta rungume shi, shi ma ya rungume matarsa, saboda shine za ta samu sauƙi, ya samu relief. Amma mu al'adar mu sai dai ka tsaya kanta ka ce ya jiki, ya jiki. Shi al'adar Bahaushe bai saba taɓa jikin mace ba. Ba zai ga matarsa ta faɗi to da gudu ya ɗauke ta ba, ko ya je ya same ta tana kan gado ya rungume ta ya dinga mata, sai dai ya tsaya, in an ci sa'a ya mata, ya daga hannu ya mata addu'a. Ba shi da wannan, wato a cikin sakafarsa da culture ɗinsa da abin nan ɗinsa babu wannan. Shi sa ko fim za a yi a nuna Bahaushe, inda a nuna runguma, to ba na Bahaushe ba ne a fili. Shi ba shi da wannan al'adar. To shine wa asgat ilaihi, kuma ta kafa ta saurara, ta ji da kunnanta. Sagat wato ka tsaya ka ji magana, shine ma'anan sagat ilaihi. Ya ƙulu, ga abin da yake cewa nan: Allahumma ighfirli, Allah kai mun gafara. Ba dan ba a yi masa gafara ba, sai dan a jaddada masa gafara. Mu kaga masu nema ai sai mu dage ko. Warhamni, Allah ka ji kaina. Wa alhiqni bir rafiqil a'la, kuma ka riskar da ni cikin jama'u maɗaukaka, mafi ɗaukaka. Rafiq, abokan tafiya, abokan karafka, al'a'la maɗaukakiya, mala'iku kenan. Allah ya kai shi can ƙololuwar daraja, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fa san yana ƙololuwar daraja, amma ya roki Allah ya kai shi, saboda ya koya mana mu dinga yawan roƙon Allah, mu dinga kankan da kai ga Allah. Idan Allah ya maka gafara ya ji kanka, ai ka wuce. Fa illa taghfir li wa tarhamni akun min al khasirin. Haka wannan hadisi zai koya mana abu huɗu kai tsaye. Abu na farko, jingina mace zuwa ga mijinta ba laifi ba ne, amma an ce ta sa sunan babanta, kar ta sa sunan mijinta. An ce ta sa sunan mijinta, sai ta sa sunan mijinta. Sannan na biyu, malanta, mutum zai iya koyar da matarsa ilimi. Kaga na Aisha ta yi karatu a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba laifin kana da ilimi ka karantar da matarka wannan ilimin. Sannan na uku, jinya. Mace za ta iya jinyan mijinta, miji zai iya jinyan matarsa. Sannan na huɗu, tausasawa wanda ake ma jinya ta hanyar wato jansa a jiki da kuma tausasa masa. Sannan na biyar, yin addu'a ta neman gafara da jin ƙai. Komai girmanka, komai matsayinka a gurin Allah, kada ka ce ai mu mun sha. Ai na ka sha? Ba dai wata wahala ka sha ba. Amma sha ba za ka sha ba tukunna har sai ka tsaya gaban Allah ya ce ka wuce, kuma ba a je gurin ba. Duk ba wanda zai ma wani takama fa sai wanda ya tsaya a gaban Allah, Allah ya ce na gama maka hisabi, wuce. Amma ba a ce ka wuce ba, to kakkai wata takama. Ba ka san abin da ka kwaso ba, ba ka san abin da ka tura lahira ba, ba ka san a aikin ka wanne ne yayi kyau ba, a cikin saɓon ka wanne ne ba a yafe maka ba. Wannan tsoron zai sa mutum yayi a hankali. Sannan kuma ar-rafiqul a'la, jama'ar da tafi kowace ɗaukaka a gurin Allah su ne annabawa da manzanni da mala'iku. Su mala'iku su ba a sa musu sha'awa ba, amma an sa musu hankali. Su kuma dabbobi sai aka sa musu sha'awa, ba a sa musu hankali ba. Mu kuma sai aka sa mana sha'awa, aka sa mana hankali. To idan sha'awarka Ta rinjayi hankalinka, sai ka koma dabba. Idan hankalinka ya rinjayi sha'awarka, sai ka koma mala'ika. Darajarka tana ƙaruwa ne idan ka bari hankalinka ya rinjayi sha'awarka. Darajarka tana faɗuwa ne ka bari sha'awarka ta rinjayi hankalinka. Saboda haka da sha'awa da hankali ko kawa ake yi, wanda ya rinjayi wani ci za a tafi akai. Wa haddathani an Malik annahu balaghahu anna Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min nabiyyin yamutu hatta yukhayyar. Qalat fasamitu yaqulu allahumma ar-rafiq al-a'la fa'araftu annahu zahib. Wannan hadisi Imam Malik ya ce annahu balagahu, yana hadisin balag ne, amma kuma Imam Bukhari ya ruwaito shi muttasil a cikin Kitabul Maghazi, littafi na 64, babi na 88, cikin rashin lafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam da koma sa ga Allah. Imam Muslim ma ya ruwaito shi a cikin littafi na 44, Kitab Fadailus Sahaba, babin falalan na Aisha, wanda shine babi na 13, littafi na 14, hadisi na 87, cewa Nana Aisha take cewa ma min nabiyyin, babu wani annabi daga cikin annabawan Allah, duka annaba 100,000 da 20,000 da 4,000, kowane annabi a cikinsu ya mutu ranar da zai a karɓi ransa hatta yukhayyar, sai an bashi zaɓi. Annabi kaɗai yake da wannan damar. In mala'ika zo sai ya ce to yau ne ajalinka ya ƙare, za a ɗauki ranka, amma kana neman ai maka ƙarin lokaci, Allah zai iya ƙara ma. Amma mu fa lokaci ya kawai sai dai ka ji ka tafi, ko me kake, ko babu sanarwa, ko me kake, wani yana abin kirki zai tafi, wani yana abin tsiya zai tafi, shikenan. Wanda za a ba shi dama da ya gyara wani abu, wanda za a ba shi dama da ya ƙara wani abu, amma ba dama ƙari, ba dama gyara. Shi yasa mutum ya lura sosai da abin da yake aikatawa, kuma ya lura sosai da abin da yake faɗa, saboda su ne za a yi maka hisabi akan su ranar kiyama. Ko rubutawa za ka yi, ko faɗawa za ka, ko aikatawa za ka yi, kakka lura da masu ta'aliki da masu comment da masu liking da masu sharhi. A'a, me za a kai gaban Allah? Wannan shine very important. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kuma waja'at sakaratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Hatta yukhayyar, sai an bashi zabi. Qala fasamituhu yaqul, to sai na ji manzo Allah bayan ya faɗi wannan magana sai ji shi yana cewa Allahumma rafiqal a'la, Allah jama'a madaukakiya. To sai na san lokaci yayi, ma'ana an bashi zabi, ya zabi ya tafi. A to duk wanda ya san zai shiga aljanna wannan duniya, me daɗi da zaka ci a ƙara ma, a ƙara ma lokaci ka yi me, kai social media, ko ka ci abinci, ko ka yi karatu, duk abin da zaka yi ko dai na kirki ne ko na tsiya. To na kirki an ce zaka shiga aljanna, me kuma ba kirkin ya karɓu, an yafi. In fa ka ji an ce ka shiga aljanna, to abu biyu aka yi ma: an yafe ma zunubinka, kuma an maka gafara. To me zai mutum zai jira? Ka zauna ka je ka sake ɓata abin, tun da yanzu baka san yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan. Wani da safe musulmi ne, kafin yamma ya warware. Wani da daddare musulmi ne, kafin gari ya waye ya warware. To da irin ayyuka da maganganun da suke fita ba ma'auni, sai ka warware imaninka baka sani ba, ka tashi kafiri ka wuni mumini. To kun ga aka ce an wa mutum gafara, ai ba zai jira wani abu ba. Yanzu kai kana zaune ana ce maka, a ce ana yi, mala'ika ya raɗa ma yaya, in ka mutu yanzu aljanna zaka, sai ka ce bismillah, ko yaya? To shine wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Saboda annabawa suna da wannan maziya khassa ce, wannan khassa ce ga annabawa, su kada yake ba zaɓi lokacin mutuwa, ko ka mutu ko ka tsaya. Fa arabtu annahu zahibun, tace to sai na san manzo Allah lokaci yayi, sallallahu alaihi wasallam. Wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah bin Umar qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna ahadakum idha mat urida alaihi maq'aduhu bil ghadati wal ashi.
In kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, wa in kana min ahli an-nar fa min ahli an-nar. Yuqalu lahu hadha maq'aduka hatta yab'asaka Allahu ilayhi yawm al-qiyamah. Bai Allah ya sa mu dace. Wato wani hadisi na Abdullahi dan Umar ya ce inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce inna ahadakum iza mat, idan mutum ya mutu, yanzu nan kana mutuwa, yanzu nan ina mutuwa, yanzu nan yana mutuwa, yanzu nan tana mutuwa, urida alaihi maq'adahu, sai a bujiro masa da mazauninsa na dindindin, bil ghadati wal ashi, da safa da yamma. Tun a cikin kabarinka za a nuna maka to ga inda zaka je can wuta, ko ga inda zaka can aljanna. In kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna. Idan aljanna zaka shiga sai a nuna maka aljanna, ɗauko hoton aljanna a nuna maka cewa ga inda zaka ci. Wa in kana min ahli nar fa min ahli nar. In wuta mutum za shi sai a ɗauko wutar a nuna masa. Yuqalu lahu hadha maq'aduka, nan ne shine mazauninka, hatta ya ba'asaka Allahu yawmal qiyamah, har sai Allah ya kai ka can din, ya tashe ka zuwa can ranar alkiyama. Idan kun ga ashe ni'ima biyu ce, azaba ma biyu ce. Akwai azabar kabari, akwai azabar wuta, akwai ni'imar kabari, akwai ni'imar wuta. Tunda nan a cikin kabari za a wa mutum wannan, a nuna masa aljanna ya fara ɗanɗana ta, a nuna masa wuta ya fara ɗanɗana ta. Dan aljanna ne a nuna masa aljannan, dan wuta ne a nuna masa wuta. To haka kuma mutum zai ci gaba da zama har sai an tashi alkiyama. Dan wuta ne tafi wuta, dan aljanna ne tafi aljanna. Wato wani fa yanzu yana nan shekararsa 10,000 a kabarinsa fa yana jin wannan azabar, ba a zo kan wannan ba. Wani ya yi 20,000 iya gwargwadon lokacin mutuwarsa zuwa yanzu yana cikin kabari. Allah ya sa mu dace. So wannan hadisi abin da yake koya mana abubuwa guda uku ne. Na farko shine yadda sahabbai suka damu da jin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su haddace kuma su isa wa mutane. Sannan na biyu yana nuna mana akwai azaba a kabari, akwai ni'ima a kabari. Shi yasa mun yi sallah muke cewa a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Ka nemi tsari daga bala'o'i guda huɗu: azabar wuta, azabar kabari, fitinar rayuwa da mutuwa, da kuma fitinar dujal. Wato dujal, Allah ka raba mu da dujal. In fa dujal ya zo sai ka ganku ku 1000, amma saura mutum ɗaya, 999 sun bi shi. Ko ba wani abu da za ka iya ka tare su. So da dujal zai zo da kuɗi, aga mutane suna son kuɗi. Dujal zai zo da abin nan, abubuwan mamaki, mutane suna son ganin abubuwan mamaki. Dujal zai zo da abubuwa na kimiyya da fasaha waɗanda suka wuce tunanin ɗan adam, abubuwan da ibtila'i ne da kuma istidraji da Allah ya masa. Wa umli lahum inna kaidi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za masa istidraji, abubuwan mamaki na ɗan lokaci wanda zai ɗauki hankalin mutane. Shi yasa abin da zai cece ka addu'a da tsayawa akan kitabu da sunna da yawan karatun suratul Kahfi. Idan abin ya rikice kai za Allah zai nuna maka ka gane ga gaskiyar. Saboda ba da taimakon Allah ba, aka ce wani sai ya ce dujal ya bayyana, bari in je in kallo, sai ya tafi. Daga kallon ba zai da ba. Washi yana ga imaninsa ya kai je ya kashe kwarkwata idansa ya dawo, sai ya tafi kawai sai ka gan shi cikin mabiya dujal. Shi sa na ce in kun ji labarin dujal ku yi nisa da shi. In an ce ya fito gabas to kai ka yamma, in an ce yamma kai kai gabas. Kakka bari ka je kallo, kakka bari ku haɗu. In kuka haɗu to fitinarsa za ta iya shafar ka. Wani abin da kake jin imaninka ya ɗan a ɗaure yake a gurin sai ya kwance maka shi. وحدثني عن مالك عن ابي الزناد عن الأعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل ابن ادم تاكله الارض الا عذب الذنب، منه خلق ومنه يركب. Wancan hadisi shi ma Bukhari ya rawaito shi a cikin littafi na 23, Kitabul Janaiz, babi na 90, babul mayyiti uradu alaihi maqaduhu bil ghadati wal ashi. Imam Muslim ya rawaito shi a littafi na 51, Kitabul Jannati wasfatiha wa na'imaha wa ahliha, babi na 17, babu ardu maqadil mayyiti min aljannati aw nari, hadisi na 65.
Wannan da muka karanta kuma Imam Muslim ya rawaito shi a cikin littafi na 52, Kitabul Fitan, babi na 27, babu bainan nafkhataini, hadisi mai lamba ta 142. Sai ce kullu bin adam, dukkan dan adam, ta'kuluhu al-ardu, sai annabawa su aka toganci. Duk mutum sai ƙasa ta cinye shi, komai komai daɗin daɗewa. Wata rana buɗe kabarin mutum ka gan shi fes, to lokacin ne da aka ce ta cinyen bai yi ba. Wani sai ya shekara 1000 ƙasa ta fara cinsa, sai ya shekara 2000, wani 5000, wani kaza, sannan kawai sai a zo a tarar ƙasa ta cinye shi. Banda annabawa, su annabawa duk inda aka tura kamanin annabi zaka tarar da shi yana na yadda yake. Zaka tarar da shi yadda yake. To amma shi ɗan adam ɗin akwai wani ɗan ƙashi ne bai fi abin nan girmansa a can kan kwankwason mutum yake, nan kan gadon mahaɗar kwankwasonsa a nan yake. Wani ɗan ƙashi ne haka a kan joint yake, na kamar ɗan tsini haka yake gare shi. To kan ɗan tsinin wannan ƙasa ba ta cinsa. In dai mutum ko ya narke, in ka ci gaba da bincika za ka tarar da wannan ɗan ƙashin yana nan. To wannan ɗan ƙashin shine ta kansa za a fara busa sai mutum ya dawo. In ɗan ƙashi ne haka, ana kiransa azbar zanab, wato ƙashin ƙunduƙuƙi. Minhu khuliqa, daga shi aka halicce shi, wa minhu rakkab, kuma a kansa za a gina mutum in an tashi tashi. Akwai hotonsa da aka gani a intanet. Turawa sun yi bincike akan wannan ɗan ƙashin, ɗan joint, ɗan can ƙashin wani joint ne a can gadon kan gadon bayan mutum, kan ƙashi mahaɗarsa, a nan wani ɗan joint yake ɗan ƙarami. To shine wannan wato azabar zanab, ana kiransa azabar zanab. Ba wai ƙashin ne gaba ɗaya ba yadda wasu ke cewa sun ɗauka ƙashin bayan ne gaba ɗaya. A'a, ɗan wani ɗan joint ne ɗan ƙarami a kai. Wani wani hadisi mu'jiza ce ta manzo Allah sa, domin masu bincike sun tabbatar cewa wannan abun yana da wahalar ƙonewa ko cinyewa ko ɓacewa ko kuma a rasa shi gaba ɗaya. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك الأنصاري أنه أخبره أن أباه كعب بن مالك كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما نسمة المؤمن طير يعلق في شجر الجنة حتى يرجعه الله إلى جسد يوم يبعثه. Ya ji mahaifinsa yana zantarwa daga wannan hadisi na Imam Nasa'i a cikin littafi na 21, Kitabul Jana'iz, babi na 117, babu arwahil mu'minin, da Ibn Majah a cikin littafin Zuhudu, hadisi mai lamba ko littafi na 37, babi na 32, babu zikirin kabari wal bila, babin ambatan kabari da kuma narkewa ko kuma tsufa. Yake cewa anna Ka'ab bin Malik kana yuhaddithu, ya kasance yana zantar da su, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innama nasamatul mu'min, ita wato ran mumini, tairun, kamar tsuntsu ake mai da ita aljanna, ya alaƙu, yana wato rataya, fi shajarin jannati, a cikin bishiya aljanna, hatta yarji'ahu Allahu ila jisdil, har sai Allah ya maido da shi jikin mai shi ranar alkiyama an tashi. Rayukan muminai, wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Yurzaqun ɗin nan rayukan su ake mai da su kamar tsuntsaye, sai a zuba su a aljanna, sai su dinga shawagi a jikin bishiyoyin gidan aljanna, suna ci daga 'ya'yan itacen aljanna. Domin so ake ranka ya ci gaba da jin daɗi, ba a aje shi a ma'ajiya ba, sai a kai shi inda zai ci gaba da jin daɗi. Domin dama ita azaba rai ake wa da jiki, rai yana jin azaba, jiki ma yana jin azaba. Amma aka cire rai, gangar jikin sai ya zama baya jin zafi. Zan yake cewa man yahun yashulu alhawanu alaihi malu jirhin limayitin ilamu. Wanda ya wulaƙanta sai kaskanci ya masa saukin ɗauka, domin gangar jiki ta matacce ba ta jin zafin rauni. Ma'ana kamar yadda gangar jikin matacce ba ta jin zafin rauni, to wulakantacce ba jin zafin wulakanci. To saboda an tashi yin azaba, shi sa ake dawo da rai cikin gangar jiki Domin duka biyun su ɗanɗana. Da wasu na cewa jiki za a wa azaba ko ruhinsa, wasu ka ce duka biyun ne. Shi sa duk inda ya mutu a jikinka zaka ga an ji an taɓa ka baka jin zafi. Yanzu idan hannun mutum ya mutu, sai a ƙona ka da wuta ma baka ji ba. Duk inda rai yake a jiki, to shine ake jin zafi. Da haka kenan in an tashi yin azaba, ana haɗawa ne da gangar jiki da rai baki ɗaya, su biyun ake wa azaba. Yasa za a dawo da mutane cikin asalin jikinsu da suka yi laifi da shi, sai a dawo da ran ciki domin wannan jiki ɗanɗana azaba. Ba kamar da suke ganin cewa kamar sabon jiki za a wa mutum ba, wancan ya riga ya narke ya zama ƙasa, za a yi sabo. Allah ya ce a wannan ɗin da kai amfani da shi a duniya shi za a tayar. Sai dai ko a ƙara mai girma ko a ƙara mai tudu, wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai shi wannan jikin naka da kai shakiyanci da shi ko kai da'a da shi, shi za a tayar, a dawo da wancan ran da kai amfani da shi a saka a jikin jikin, sai a ɗanɗana a ya zuƙul azab. Shi sa hatta fata Allah ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Hatta yarja'ahu Allah ila jasadi yawma, har sai Allah ya maido da shi zuwa gangan jikinsa yawma ya ba'athuhu, ranar da zai tashe shi. Haka wannan hadisi yana gaya mana abin da zai faru ranar alkiyama ne. Kuma dama Annabi sallallahu ya zo mana da labarai guda biyu, labaran abin da ya wuce da labaran abin da zai zo da ma wanda ake ciki. To wannan wanda zai zo din akwai shine mawara algaib, abin da hankali ba zai hango ba, wato wata kimiyya ta fasaha ba za ta iya hango lahira ba. Babu wani kimiyya da za a samu na ci gaba wanda za a yi amfani da shi a gano wuta ko a gano aljanna ko a gano kabari ko a gano ya za a yi tashin alkiyama. Duk da tura suna ta ƙoƙarin wai a dinga ƙoƙarin gano gaba, to gaban dai ba za a gano lahira ba. In ma Allah ba da fasaha da za a gano gaba, to a ciki ba lahira, ba wanda zai gano lahira. Shi yasa ai waɗanda ba su yadda da Allah ba suke ƙaryata lahira, saboda baka ji ba da kunnanka, baka gani ba da idanka, baka shaƙa ba da hancinka, baka ɗanɗana ba da bakinka, baka taɓa ba da hannunka, kuma an ce ka yadda. Shine allazina yu'minuna bil ghaibi. Saboda hankali baya shiga, kawai ka gasgata Allah da manzansa ka yarda. Baka yarda ba kuma shikenan, sai ka jira ga sakamakon wanda ba su yarda ba. Yasa waɗanda ba su yarda za a tashin alkiyama ko ba su yarda da Allah ban alkiyama ta tashi sun ga Allah sun ga alkiyamar, sai su ce Allah mai yadda mu mu gyara. Allah ya ce to da aka gaya muku da me yasa ba ku yarda ba? Kun raina Allah kenan ya gaya muku to ka yarda. To me jarabawar? In kowa ya gani ai yarda zai. Yanzu wa zai ga lahira ya ce bai yarda da ita ba? To kuma ina jaraba? To in an nuna maka lahira an ce kai aiki, ai dole kai. In an nuna maka wuta an ce kai aiki, dole kai. Amma yanzu Allah ne ya ce maka akwai wuta akwai aljanna, in ka yarda da Allah da manzansa sai kai aiki. In baka yarda ba sai ka jira, in ka ga wutar ka yi bayanin da yasa baka yarda ba, in ka ga aljannar ka yi dalil, ka yi bayanin da yasa baka yarda da Allah da manzansa ba. Amma wani can zai baka labarin wani abu na ƙarya ne ma ka yarda, haka gina hukunci akai. Amma Allah ya gaya maka gaskiya da manzansa kuma ka baka yarda ba. To kaga mutum sai wa Allah bayanin rashin yarda. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تبارك وتعالى: إذا أحب عبدي لقائي أحببت لقاءه، وإذا كره لقائي كرهت لقاءه. Wannan hadisi ƙalubale ne. Mai son zuwa lahira ya shirya, Allah yana zai tarbe shi. Wanda ko ba ya son zuwa lahira ya zaman sa, in mutuwa ta zo dole dai ya tafi. Ba ana nufin ka tashi ka kai kanka lahira ba, a'a, ka zauna cikin shiri. To ko yanzu aka ce zaka mutu, abinda zaka ƙara bai fi ka ce Allah ka yafe min ba. Haka ake so musulmi ya zauna yana jiran mutuwa za ta iya zuwa a kowane lokaci. Don haka ba zai wasa da sallah ba, ba zai wasa da salati ba, ba zai wasa da istighfari ba, ba zai wasa da duk wani abu da ya san zai amfane shi alkiyama ba, domin mutuwa tana iya zuwa wuf ta ɗauke mutum. Kuma da an ɗauke ka ɗin nan, ba ka da wani uzuri, ba ka da wani lokaci, ka bar duniyan nan har abadan abada, kai da ita har abada, kuma ka tafi lahira har abadan abada. A lahira za ka zauna, sai dai a wuta ko aljanna. Sannan shekarun lahira ba irin shekarun duniya ba ne, awannin lahira ba irin awannin duniya ba ne. Hatta a duniyar ma, duniyoyi ko ce awanninta da kwanakinta da shekarunta daban yake. Wata duniyar ba za a shekara ɗaya ba sai an yi miliyan 1 a nan, sannan a can kuma aka yi kwana ɗaya. Sai ka shekara miliyan 1 a nan sannan kai kwana ɗaya a wata duniya.
Kaga can ba a kwana ɗaya kenan. Bisa ba za ka gane mutum ba kowa ba ne sai ka hau tudu ka hango shi, sai ka gan shi mai ɗan mitsitsi, ɗan mitsitsi. In ku kai sama da yawa ma ka daina ganinsa saboda ƙanƙantarsa. Da ka hau mitoci da yawa sai ka ga an daina ganinsa saboda ya yi ƙanƙantar da ido ba zai gan shi ba. Amma ka ji yana takama yana dukan ƙirji, shi wani abu ne. Allah ya sa mu dace. Idza ahabba abdi liqa'i ahabbtu liqa'ahu. Wanda yake ƙaunar, yake marmarin gamuwa da ni, ma'ana ya shirya mu gamu, Allah ya ce ni ma ina son gamuwa da shi. Wanda kuma yake kin gamuwa da ni, ni ma bana son gamuwa da shi. Ma'ana yaya gamuwar take? Gamuwar a nan shine irin ayyukanka suke sa ka gaso gamuwa da Allah, masu kyau ko mummuna. Idan mutum yana mummunan aiki zai so ya mutu. Kullum kana ƙara son duniya ne, son duniya kuma yana ƙara maka ƙin mutuwa. Kullum kana aikin lahira ne, aikin lahira yana ƙara maka son lahira, kuma baka tsoron mutuwa a hanyar Allah. To haka shi yasa aka ce abin da za a jarabce mu da shi alkiyama ta kusa tashi, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Muna da tsananin son duniya, don haka dole kuma ya haifar mana da tsananin ƙin mutuwa. Shine annabi sai ce me raunin ku? Raunin musulmi shine son duniya da ƙin mutuwa. Hubbud duniya, abdud dinar, abdud dirham, abdul khamisa. Ce zama kuɗi kawai, kuɗi, kuɗi. Wannan shi ake kira alhadisul qudsi ko alhadisul rabbani ko alhadisul ilahi, wanda zai ce qala Allahu ta'ala fi ma rawahu anhu rasuluhu ko qala rasulullah fi ma yarwihi an rabbihi. Shi ake kira alhadisul qudsi, alhadisul rabbani. Bambancin su da Qur'ani, annal Qur'ana mu'jizun bi lafazihi muta'abbadun bi tilawati wa yuthbat wa yushtaratu fi subutihi at-tawatur. Shi alqur'ani lafazin da ma'anar daga Allah ne, kuma hadisi qudsi ma'anar da lafazin shi ma daga Allah ne, amma bambancin su shi Qur'ani dole sai ya zama mutawatiri, mutawatiri, sai kuma ya zama mu'jiza ne da lafazinsa, sannan kuma an bautar da mu da karatunsa. Bambancin su kenan. Da haka wani hadisi yana gaya mana mutum ya aikin lahira, ya fifita aikin lahira akan aikin duniya, kuma ya dinga tunanin gamuwarsa da Allah. Yanzu kwata-kwata ba ma son magana akan mutuwa. Ko cewa kai iyalanka, hajiya bari rubuta wasiya in na mutu, don Allah ka daina faɗa, don Allah ka daina faɗa, haba don Allah. Ka ce hajiya idan na mutu, inna lillahi. Gani ake kamar yawan faɗan mutuwan kamar jawo ta yake yi, kuma ƙin magana akan ta kamar nisanta ta yake. Wasiya kawai yanzu da wuya ka ga mai wasiya nan a cikin mu. Ka rubuta in Allah ya sa na cika, wannan agogon ba nawa ba ne, na abokina ne, kuma akwai mai bi na 2000, ni ma na bin wane. Kullum ka biya sai ka kashe ka sake sabuwar wasiya, saboda ko yanzu ka mutu za a ce ina wasiyarsa. Da abin da ake fara tambaya yanzu in ka mutu ina wasiyarka, yanzu kuma ina ATM card ɗinka, ina code ɗinka na banki, shi ake fara tambaya. Ya faɗi code ɗinsa na banki, ya faɗi ma'ajiyarsa, ya bar ATM card ɗinsa da password. Shi iyalanka za su fara tambaya don kai musu asarar kuɗi. Za ku ci ake ya bar wasiya. Yanzu ba ake wani wasiya tunda ba kawo mutuwa ake ba. Hawa sun fara tunanin yadda za a jingine ma mutuwar. Duk duba duk dalilin da ke kawo mutuwa a yi maganinsa. To kuma sai zama dalilin da ke kawo mutuwa a rasa shi. Wani abinci zai ci ya mutu, kaga dole a ci abinci. Wani ruwa zai sha ya mutu. Yanzu irin abin da aka wa Michael Jackson da ɗakin, duk inda zai ji tuntuɓe ko ya bige ko ya ji rauni ko ya sha wani abu mai guba ko ya sha wani ruwa mara kyau ko ya shaƙi wata iska mara kyau ko ya wani abu, duk wani abu da zai kawo mutuwa ko ya kawo gangancin mutuwa ko faɗuwa ko jin rauni, sai da aka shirya masa shi a inda zai kwana, amma ya mutu. La haula wala quwwata.
Ko irin ɗakin nan zaka shiga, irin kan kwanan nan, to sai a sa katifa saboda ko ka bige ya zama baka ji rauni ba. Irin tayil haka da zaka taka dan kakka zame ka faɗi, sai a yi masa wani tsarin da ba zai kada kai ba. In ka faɗin kuma an yi wa garin wani tsari da in ka faɗa ba za ka kare ba, sai dai ka je ka kawai kan wani abu lugub haka. Duk an shishirya, in wuta ta zo ga yadda gadon zai juya, ga abubuwan da baya cin wuta, ga abubuwan da ba a ɗauke wuta duka. Amma an gama wannan shirin saboda ba a son a mutu, ana son a ci gaba da zama a duniya, ci gaba da burge mutane. Allah ya ce ina, sai dai in ban kira ka ba. Ni kira ka duk wani shirin banza barin su zaka ka taho. وحدثني عن مالك عن ابي الزناد ان الأعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رجل لم يعمل حسنة قط لأهله: إذا مات فحرقوه ثم ذروا نصفه في البر ونصفه بالبحر، ووالله لئن قدر الله عليه ليؤذبنه عذابا لا يؤذبه أحدا من العالمين. فلما مات الرجل فعلوا ما أمرهم به، فأمر الله البر فجمع ما فيه، وأمر البحر فجمع ما فيه، ثم قال: لما فعلت هذا؟ قال: من خشيتك يا رب وأنت أعلم. قال: فغفر له. Wato a zamanin da aka yi wannan hadisi wanda Imam Bukhari ne ya fito da shi a cikin littafi na 97, Kitabut Tauhid, babi na 35, yuriduna an yubaddilu kalam Allah, da Muslim a cikin littafi na 49, Kitabut Tauba, babi na 4, babu fi sa'ati rahmatillah wa annaha sabaqa ghadabuhu, hadisi mai lamba ta 24. Wato yadda kissa take, wani mutum ne ya laifi. Bayan ya yi laifi mai yawa, sai tara 'ya'yansa, saboda ya yi imani da Allah amma yana tsoron haɗuwa da shi. Sai ce, ‘ya'yana, in na mutu ku ƙona ni ƙurmus, sai kun tabbatar na zama toka. Ɗebi tokar, rabi ku barbaɗa a ruwa, rabi ku barbaɗa a tudu. Saboda in Allah, wai gani yake ya tsere, saboda in Allah ya kama ni, na san gamuwa ba za ta yi kyau ba, na san abubuwan da na yi marasa kyau, na san abubuwan da ban yi ba ko masu kyau. To uba tun da ya yi wasiya, ‘ya'yansa sai suka zartar da wasiya. Da ya mutu, maimakon an taru za a yi jana'iza, suka ce a baba ba za a yi jana'izarsa ba, ya ba da wasiya a bakka masa wuta. Suka banka baba wuta, ya ƙone ƙurmus, ya zama toka. Suka ɗebi toka suka dinga warwaɗa a kan ruwa don taɓa ce a ruwa. Aka barbaɗa rabi a tudu. Kaga ta tudun ba za ta zo ruwan ba, na ruwan ba zai zo tudun ba. Shi a hikimarsa da dabararsa, Allah ba za shi ba shi da ikon da zai ɗebo toka daga ruwa, ya ɗebo toka daga tudu ya mai da ita mutum. Ka ji bai tunanin lokacin da aka yi shi duk waɗannan abubuwan babu su. Kenan ya'ya suka zartar, sai Allah ya ce haɗe, dawo yadda kake. Duk wata toka sai ta dawo, ta tudun ce da ta ruwan ta dawo. Allah ya ce koma mutum, ya koma. Ya ce me yasa kai haka? Allah, tsoronka ne. Wato ya yadda da Allah, ya yadda Allah yana da azaba, ya yadda za a hisabi, ya yadda za a gamu da Allah, amma ba shi da ilimin da ya ake tuban an yi laifi. Ana aka samu kuskuren, shi yasa aka yafe masa. Amma da kai ne musulmi yanzu, da kai yadda akwai lahira, kai yadda Allah mai kumfa ya kuni ne, ka ƙona kanka dan kakka tashi, to kai ba za a yafe maka ba. Amma shi bai samu malamin da zai masa wa'azi ya nuna masa cewa ai wannan abin da kai ma aikin banza ne. A iza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida, qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayaquluna man yu'iduna, qul allazi fatarakum awwala marra. A iza daranna fil ardi a inna lafi khalqin jadid, man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Ba wani abu da zai bace wa Allah sai ya da shi. Shine wannan kissar, kun ga Allah ya yafe masa saboda jahilcin da ya fada ciki, ko bai samu wanda zai cece shi ba. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, qala rajulun, wani mutum ya ce, lam ya'mal hasanatan qattu, bai taba aikin kirki da aka karɓa ba, li ahli, ya ce ma iyalansa, idza mata faharriquhu, idan ya mutu su kore su, madhuru nisfahu fil barri wa nisfahu fil bari, sannan su barbada rabinsa akan tudu, su barbada rabinsa a cikin teku. Fa wallahi la in qadara Allahu alaihi, wa idan Allah ya samu iko a kansa, la yu'adhibannahu azaban la yu'adhibuhu ahadan min al'alamin.
Allah zai masa azaba da bai taɓa yi wa kowa a cikin halitta ba. Falamma mata rajulu fa'alu ma amarahum bihi, bayan ya mutu suka yi abin da ya sa su. Fa amara Allahu al-barra, sai Allah ya ce ma teku haɗo shi, fa jama'a ma fihi, wa amara al-bahara fa jama'a ma fihi, ya ce teku haɗo naki, ke ma ƙasa abin da aka roɗa miki kawo, ke ma teku kawo abin da aka barbaɗa miki. Thumma qala lima fa'alta hadha, me yasa kai haka? Qala khashyatika min khashyatika, tsoronka ne ya Allah ya Rab, wa anta alam, kuma ka san haka ne. Qala fa ghafara lahu, sai Allah ya ce to na yafe maka. Wato ita rahama Allah inda baka zato sai ka same ta ana. Shi yasa abu biyu ke halakar da mutum: kai sabo ka ki tuba, kai da'a kai takama. Takama da da'a ya ɓata ta, rashin nadama akan sabo ya wanzar da shi. In kai da'a sai ka kankan da kai, in kai sabo sai ka kwantar da kai. Kada saɓonka ya sa ka fidda rai, kada kuma da'a ka ta sa ka dinga jin ka haye kawai. Da ko wanda yake ga ko an je lahira ma shi ciko za a yi masa, saboda ya karanta wasu kalmomi da baki, ya faɗi wasu kalmomi, sai ce kalmomin nan darajar su ta kai ya ma fi ƙarfin sakamakon Allah. Ban da ganganci, bai san Allah ba, to bai san kansa ba. Shi yasa aka ce ka san kanka, ka san Allah. In ka san kanka zaka san kai rarrauna ne, zaka san Allah ƙaƙƙarfa ne. So sai ka samu kamalul hubbi da kamalul dhulli, kana tsananin san Allah kuma kana tsananin kankan da kai ga Allah. Sannan abin da ya maka mai girma ne, abin da kai ba mai girma ba ne. In kai laifi komai kankantarsa to ka ga girmansa, in kai da'a komai girmanta ka ga kankantanta. Kada kai da'a ka ga girmanta, kada kai sabo ka ga kankantarsa. Haka duk abin da Allah ya maka ka ga girman abin. Allah ya baka ni'ima, ya maka kaza, ka ga girman wannan abin, ka gode masa, sai ya karo maka. وحدثني عن مالك عن ابي الزناد والأعرج عن الأعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل مولود يولد على الفطرة. Kowa musulmi yake haihuwarsa. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi, masu mai da shi ba yahude ko ba nasare iyayensa. Kama tuna tajul iblu, kama yadda raƙuma suke haihuwa, zaka ga wannan ta haifi wannan, wannan ta haifi wannan, ta haifi wannan, duk kalar su ɗaya. Min bahimatin jama'a, zaka ga dabba cikakkiya. Hal tuhissu fiha min jada'a, kana ganin mai tsagaggen lebe ko mai tsagaggen abin nan wato kunne? Babu. Qalu ya rasulullah, ara'aita allazi yamutu huwa sagir, to wanda ya mutu yana ƙarami fa? Ala lahum bima kanu amilina, Allah shine mafi sani da abin da suka aikata. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya ba da amsa ne dunkulalliya, akwai inda ya ba da amsa kuma rababbiya, cewa duk yaron da bai girma ba ya mutu yana ƙarƙashin kulawa Annabi Ibrahim, domin bai kai lokacin da alƙalami zai hau kansa ba. Wanda kuma alƙalami bai hau kansa ba, ba za a yi masa hisabin shiga wuta ba, saboda ba a ma ba shi doka ya karya ba. Da mahaukaci da yaro, shi mahaukaci saboda ba hankali, shi kuma yaro saboda bai balaga ba, waɗannan babu alƙalamin shari'a a kansu. Shi yasa alƙalami yana hawa kan mutum ya zama mukallaf bil aqali wal bulugi, su ne shurut. Duk wata doka da Allah zai ɗora maka, yana ɗora maka ne idan kana da hankali kuma ka balaga. To da an rasa ɗaya daga cikin biyun nan, to doka ta sauka a kanka ta takalif. Aka ce mahaukaci ne, to wa zai ɗora mahaukaci doka kuwa? Aka ce yaro ne, wa zai ɗora ma yaro doka kuwa? To su ne abubuwan guda biyu. Da haka kowa ana haihuwarsa ne musulmi, amma masu mai da shi ba yahude ko ba nasare ko ba maguje iyayensa. Ɗabi'a gidanku ba ita kake tashi a kai ba. Sai gidanku Yahudawa ne, sai ka zama ba yahude kawai kai tsaye. Gidanku nasara ne, sai ka zama ba nasare. Gidanku maguza ne, sai ka zama maguje. In ko gidanku musulmi ne, dama kuma kai musulmi ne asali. وحدثني عن مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعه حتى يمر رجل بقبر رجل فيقول يا ليتني مكانه. Alkiyama ba za ta tayi ba sai ka wuce kabarin mutum ka ce ina ma ni ne mataccen, saboda musifa ta kai musifa, bala'i ya kai bala'i, mutum yana fatan ina ma ya faɗi ya mutu. Zamanin yana nan tafi. Alamomin da Annabi ya faɗa na tashi alkiyama suna nan suna tahowa kaɗan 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 kaɗan. To za a kai zamanin da za ka cuce kabari ka ce, oh, wannan ya huta, ya huta tuntuni, lokacin musifa ba ta musifa ba. Yanzu ko mutum baya son mutuwa ko baya jin daɗin rayuwar.
Ba mutum ba ko ba a ji daɗin rayuwa ba. وحدثني عن مالك عن محمد بن عمرو بن حلحلة الديلي عن معبد بن كعب بن مالك عن أبي قتادة بن ربيعي أنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مر عليه بجنازته. An wuce wa manzon Allah da jana'iza, aka zo manzon Allah yana zaune, aka wuce da gawar wani. Faqala: mustarihun wa mustarahun minhu, ko ya huta ko an huta da shi. Waye ya huta? Qalu: ya Rasulullah, mal mustarihu wal mustarahu minhu? Waye ya huta, waye aka huta da shi? Qala: al Abdul mu'minu, bawa mumini, yastarihu, yana hutawa, min nasabid duniya, daga musifar duniya da tsananin duniya, wa azaha, da cutar duniya. Mumini ya mutu ba ya huta ba? Ila rahmatillah, ya tafi rahmar Allah. Wal Abdul fajiru, idan ko fajiri ya mutu, yastarihu minhu al ibadu wal biladu wash shajaru wad dawabu. Idan fajiri ya mutu, bayi sun huta da fajircinsa, gari ya huta da fajircinsa, bishiyoyi ma suna cutuwa idan ana fajirci, domin Allah yana riƙe ruwa, sai zama bishiya ta bushe tana ta Allah ya isa. Wata tsiyar da aka tafka a gari, sai Allah ya ƙi ruwa, sai bishiya su ta Allah ya isa akan wanda ya jawo aka ƙi ruwa. Waddawabu, dabbobi ma da suke ɗan samu su ci, idan musifa ta yi musifa, su ma sai su dinga Allah ya isa, saboda babu abin da za su ci. Saboda haka bala'in wanda musifa wani takan jawo wa bayi, ta jawo wa gari, ta jawo wa bishiyoyi, ta jawo wa dabbobi. Isa Annabi ya ce kuka yi biyar za ku ga biyar. Kuma biyar ɗin fa muka yi ake mana biyar ɗin. Hamsin da hamsin. Mutuƙa kuka yi abu biyar, sai Allah ya muku abu biyar. Ko? To ga biyar ɗin da muka yi, ga biyar ɗin da ake mana. Je ka duba hadisin da kyau, za ka sha mamaki. In ka duba biyar ɗin duk ana yi, kuma biyar ɗin duk ana mana. To ina ruwan Allah? وحدثني عن مالك عن ابي النضر مولى عمر بن عبيد الله انه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما مات عثمان بن مظعون مر بجنازته، ذهبت ولم تلبس بها منها بشيء. Lokacin da Usman bin Maz'un ya rasu, aka wuce jana'izar, sai manzo Allah ya ce: ka tafi lahira baka cuɗanya da komai a duniya ba. Usman bin Maz'un, farkon hijira, ana cikin kamfan talauci, ana cikin wahala, ba a samu ma an kafa daula ba, ai komai ba, ana cikin wannan wahalar da abincin da za a ci ma wahala yake. Gashi an yi hijira, inda za a zauna ma babu, ana cin wannan yanayin Allah ya karɓi ransa. Shi sa Abdurrahman bin Auf in yayi azumi aka kawo masa abin buɗe baki, ya ga irin dukiyar da ya tara, sai ya fashe da kuka. Yace mun rayu da sahabbai, wani ma ya rasu, bargon da za a yi masa jana'iza in an rufe kafarsa sai kai ya fito, in an rufe kai sai kafa ta fito. Mu yau gashi an bamu duniya, anya ku duniya nan da aka bamu ba laban muke ce na lahira ba. Ya fi karɓo bishara a hannun manzo Allah dan aljanna ne, amma yana tsoro. Ya ga irin dukiyar da aka samu da irin jin daɗin da ake yi, ya tuno kuma da wahalar da aka sha. وحدثني عن مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه أنها قال: سمعت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تقول: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة، وترانا منزون الله يا تاشي da daddare، فلبس ثيابه، sai ya ɗaura tufafinsa، ثم خرج، sannan ya fita. Qalat: fa amartu jariyati Barirata tatba'uhu, sai na ce ma baiwa ta Barira, bi shi a baya ki ga ina za shi. Fata bi adhu, sai ta bi shi, hatta ja al baqi'a, har ya zo makabartar Baqi'a. Fa waqafa fi adnahu, ya tsaya daga nesa nesa, ma sha Allahu an yi kifa, inda Allah ya so ya tsaya. Thumman sarafa, sannan ya juyo. Fa sabaqarhu Bariratu fa akhbarati, sai Barira ta riga shi isowa, ta kuma labani labarin abin da ta ga yayi a Baqi'a. Falam azkur lahu shay'an hatta asbaha, ban ce masa ƙala ba sai da gari ya waye. Thumma zakartu zalika lahu, nace jiya da ka fita ai sai na sa a bika a baya, aka ga ka tafi makabarta ka tsaya gefe gefe, kuma sai ka dawo. Halace bu'istu ila ahli al-baqi'i li usalli alaihi, sako aka turo min in tashi in je makabarta na wasu habbai addu'a. Dalili kenan. Allah ya ce tashi ka je kai musu addu'a, waɗancan da suka bi ka da dukiyarsu da rayukansu, je ka kai musu addu'a. Shine Annabi zai tashi da daddare ya je ya tsaya ya ce Allah duka yafe musu, Allah duka yi musu gafara, Allah ka karɓi shahadarsu, ka yafa zunubansu. Ya dawo. Shi sa Allah ya ce ba zan muku azaba ba idan manzo Allah yana nan, za ku ci albarkacinsa. Amma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce sun ci albarkacinka, mutuƙar kana nan ba zan kona su ba. Amma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Yace kuma idan suna istighfari ma ba zan kona su ba. Sai malamai suka ce muna da amana biyu. Amana ta ɗaya manzon Allah, amana ta biyu istighfari. Mutuƙan mun riƙe manzon Allah muna istighfari, ba za mu yi asara. Kuma Allah ba zai saukar da azaba kan kowa da kowa ba mutuƙar yana son manzon Allah yana istighfari. Yasa yake wanda ya zanci istighfari, Allah zai bashi mafita daga kunci, zai yi masa damuwa, zai zo masa ta arziki ta inda baya zato. Ko san manzo Allah ya arziki ne ma, shine ma babban arziki. Don wanda baya son manzo Allah, to me zai riƙe a duniya ya amfane shi? San manzo Allah babban arziki ne. Wa haddathani an Malik an Nafi anna Abu Hurairah qala asri'u bi janazatikum. Idan mutum ya mutu, ku gaggawa ku kai shi, ka ɓata lokaci, amma a tabbatar ya mutu, don wasu kafin ka mutu ma sun binne ka, saboda sauri da ake a gurin. Inda an je jana'iza sai ta duba agogo, har yanzu ba a fito da ita ba, har yanzu ba a shirya ba. Yasa wani yana ta duba agogo, sai wani ya ce kaga, in sauri kake ka tashi ka tafiya ka, shi ma bai gama abin da yake ba ya tafi. Kai ma baka gama baka tashi ka tafiya, me na sauri? Shi ma wanda ya mutum yana tsaka wasu abubuwa da yana duba agogo aka kira shi lahira. Kai ma in kana sauri ka tafi kawai, in taka ta zo ba shikenan ba. Ai ta tsaki, ai ta tsaki, ko ba na abu za a je ai ba, hira za a ko bal ko kallon bal ko hira ko waye da sauransu. Kai, Allah ya samu dace. Sai ce fa inna ma huwa khairun tuqaddimunahu ilai, ko dai alheri za ku kai shi. To wanda yake kyakkyawan mutuwa ba Allah Allah yake a kai shi kabari ba dan ya dan fara ɗanɗana daɗi kafin alkiyama. Aw sharrun taba'unahu an riqabikum, ko kuma sharri za ku sauke daga kafadun. Wannan abin da kuka ɗauko ashe sharri ne, an ɗauko gawa ashe sharri ce, ɗan wuta ne kuka ɗauko, ko wani fajiri ne, ko wani fasiki ne, ko wani munafiki ne, ko wani mushriki ne. Ƙara ku yi maza ku sauke wa kanku, ai maza abin ne. So kenan za a yi sauri da gawa ko ma wace iri ce, in ta kirki ce ai maza a kai ta, in ta tsiya ce ai maza a rabu da ita. Wannan shine ƙarshen hadisi na 54 a cikin wannan littafi na babu Jami'ul Jana'iz. Mun karanta hadisi na farko wanda aka rawaito daga Abdullahi bin Zubair, na biyu daga Aisha radiyallahu anha, na uku daga Abdullahi dan Umar, na huɗu daga Abi Hurairata, na gaba daga Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik al-Ansari, sai wani na Abu Hurairata, sai wani Abu Hurairata, sai kuma shi ma wani hadisin Abu Hurairata, sai wani hadisin Abu Hurairata, sai hadisin Qatadata, sai kuma hadisin Abdullahi bin Ubaidillah, sai kuma hadisin Alqama daga mahaifiyarsa, sai kuma hadisin Abu Hurairata asiru bi janazatikum, wanda wani hadisi Imam Bukhari ya ce haka jamhuru suka rawaito shi mawqufan, sai dai Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Janaiz, babin sauri da jana'iza, da Muslim a cikin Kitabul Janaiz, babin gaggawa da jana'iza. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau, Allah ya samu gama da duniya lafiya.